A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, masha Allah. Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation, waɗanda suke kan yanar gizo Facebook, TikTok, YouTube channel, duka dai masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation. Alhamdulillah. Za mu ɗora game da fa'idoji da suke da alaƙa da ita wannan shekara ta 1447, wanda mun yi bayani a kashi na farko game da wasu sunayen Allah ga haƙu, ƙaharu, galibu. Mun faɗi wata kaifiya ta farko, to akwai wata kaifiya yanzu ma ta biyu da za mu ɗora insha Allahu rabbi, wanda ita ma kaifiya ce wacce ake yin ta, ita kuma da sauka ake yi. Da sauka ita ake yin ta. Yadda ita kuma kaifiyar take, wato kamar yadda idan aka tare ita shekarar, kamar yadda muka yi bayani, shekarar tana ɗaukar wato in muka duba 1447, sai muka ce ɗayan nan muka ajiye ta nan, muka ɗauko huɗu muka haɗa ya zama biyar, sai muka ɗauko wannan huɗu muka haɗa tara, sai muka ajiye wannan hudun bakwai ɗin sai ya zama 16, 16 ɗaya ga shida sai ya zama bakwai. To wannan bakwai ɗin fatiya ce, sirrin fatiya ce a gurin sab'ul mathani. Wannan sirrin bakwai ɗin nan, ita kuma har ila yau a wannan kaifiya ta ya haƙu 108, ya ƙaharu shi kuma 300 da ƙwaya shida. Sannan sai mu ɗauki ya galibu shi kuma 1033, 1033. To ita kuma wannan kaifiya ta biyu wadda ake yin ta a cikin dai watan Almuharram ɗin nan ake farawa. Duk sadda aka sami dama za a iya fara aikin kafin dai watan ya fita. Sauka ce ake yi, amma saukar idan aka zo duk izu in aka karanta, aka zo kan izu, to za a tsaya sai a karanta fatiya ƙafa 1000, fatiya ƙafa 1000, ma'ana tun daga farkon suratul fatiha har ƙarshen ta, tun daga alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa ghayril maghdubi alaihim waladdallin, sai a ce ɗaya kenan, sai an yi ƙafa 1000. Sannan sai a karanta waɗannan sunayen Allah, ya haƙu, ya ƙaharu, ya galibu, ya haƙu, ya ƙaharu, ya galibu, ƙafa 1447, 1447. Bayan an yi fatiya ƙafa 1000, sai a karanta waɗannan sunayen Allah. Duk izu idan aka zo haka za a yi. To idan aka bi a hankali, duk da aikin yana da wahala saboda fatiya ɗin tana da nauyi, to amma in aka daure aka yi, zai baka idan ka yi saukar Ƙur'anin ɗaya kana da fatiya ƙafa 60,000. Sannan ga kuma waɗannan wanda duk izu shi kuma za ka karanta ƙafa a ma iya cewa 1,400, wato 1447, sai kai so 60. In ka ce waisun Dauda kum, Dauda kum wasba mun, zai ba da 86,820, 86,820. Waɗannan sunayen Allah adadin da za a karanta su kenan idan an yi saukar 86,820 ba. Haka ake yin aikin a sauka ɗaya za ka sami fatiya ƙafa 60,000, saboda duk izu ƙafa 1000 ake karanta fatiyar. Za a samu waɗannan sunayen Allah an karanta su sau 86,820. So ana yin sadaka mai girma. To duk wani girman al'amari da aka tasa a gaba da ake neman rinjaye ko wata biyan buƙata za a samu insha Allah rabbi. Amma a samu turare mai kyau mai kamshi, kuma a yi alwala, a yi sallah nafila raka'a biyu, fatiha da alam na sharaha, fatiha da iza ja'a. In aka sallame A istighfari 100, salatu annabi 100, la ilaha illallah 100, sannan a shiga aikin. Ana yin sadaka in akwai hali mutum ya yanka, in babu hali a samu ne sadaka mai kyau muhimmiya sai a yi da abin da Allah ya hore. To insha Allahu rabbi, wannan sirrin akan duk wani rinjaye ko galaba ko nasara ko samun buɗewan ƙofofin alkhairi ko arziki, da izinin Allah za a ga abin mamaki cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu rabbi. Domin duk abin da aka tasa a gaba, in Allah ya so ya yarda, buƙata za ta biya. Wannan ma sirri ne mai matuƙar tasiri in Allah ya so da musamman a wannan shekara ta 1447. Kuma za mu ɗora a kashi na uku. A ci gaba da kasancewa tare da mu in Allah ya so ya yarda a waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation. Masha Allah.